Ni idan Rabbi ya so za ya azurta ka. A kwana da yini idan Rabbi ya so za ya ɗaukaka ka. Kwana da yini idan lokaci ya yi za a haskaka ka. Ba mai tare maka arziki na ka, babu mai talauta ka. Kayo gaskiya lamarin ka, idan kayo za su tallafe ka. Kayo adalci a rayuwarka, kar kayo cutar kanka. Kwana da yini, kwana da yini, kwana da yini. Kwana da yini, kwana da yini za ka yo arziki ba mai tokare ka. Kwana da yini. Kuma lokaci idan Rabu ya su sai kayi. Kwana da yini. Kuma zamani idan Rabu ya amince za ka yi. Kwana da yini. Idan lokacin ka yayi ba mai. Kwana da yini za ka yo arziki ba mai tokare ka.
Ɗan da dawa.
Yauwa, Larai, har yanzu baki fita kasuwar ba?
Wallahi Allah ina ce bata gama min ba.
To ai gashi kuma kun makara.
A ai da yake idan na je ina da ina kaiwa za su ƙirga shi sai kawai su bani kuɗi na.
To, ki ce wata dama kuka samu shi yasa kuke wasa.
A'a, ba haka ba ne wayannan.
In ban da abin malam Bahaushe, gwai shi da zarar dama ta same shi, maimakon ya hoɓɓasa kuma sai ya mai da abin wani abu.
Ba haka ba ne, ita ce ba ta gamawa da wuri shi yasa.
In ban da abin dan Bahaushe, in ki ta miki kashi biyu, kika kai na gurin da ake sayewan aka saye, ba sai ki wuce da ɗayan kuma kasuwa ba? To in kin je, ki gaya mata in ji ni Mero, na ce a ta daina wasa da sana'arta.
Zan gaya mata insha Allah.
Ki gaya mata.
To ki gaida gida.
Yawa madalla.
Kwana da yini idan Rabbi ya so za ya azurta ka. A kwana da yini idan Rabbi ya so za ya ɗaukaka ka. Kwana da yini idan lokaci ya yi za a haskaka ka. Ba mai tare maka arziki na ka, babu mai talauta ka. Kayo gaskiya lamarin ka, idan kayo za su tallafe ka. Kayo adalci a rayuwarka, kar kayo cutar kanka. Kwana da yini, kwana da yini, kwana da yini. Kwana da yini, kwana da yini za ka yo arziki ba mai tokare ka. Kwana da yini. Kuma lokaci idan Rabu ya su sai kayi. Kwana da yini. Kuma zamani idan Rabu ya aminta
Kamu da me yasa tuntuni baka yi tafiyan nan ba sai yanzu? Sai na ga kamar tilasta maka akai.
A'a, ba ko wani magana tirsasawa. Shi duk abin da mai uba ya yi, shi maraya mai hankali yake kwaikwaya. Don na tabbatar cewa waɗansu da yawa waɗanda aka yi wa kyauta irin tawa kamar haka sun daɗe da yin nisa.
Kenan abin bai ɓata maka rai ba.
To ko ya ɓata min rai ya zan yi, ai ita gaskiya ɗaya ce, kuma ita ba zaɓa hanya take ba. Ta kowace fuska ta ga dama fitowa take.
To yanzu in ka tafi sai yaushe za ka dawo?
To, wannan zaɓin guda biyu ne naki ne. Ko dai ki bar ni in je in yi abin da zan yi akan lokaci in dawo, ko kuma in dawo da wurwuri. Ki kalle ni kin ga an yi waɗuwar guzuma kenan, ya kwance uwa kwance.
To kenan dai sai na ganka kenan.
To hakan dai zan ce miki.
To mu ɗan ƙara tafiya in ɗan ƙara raka ka.
Kar ki damu. Kin ji? Ki koma daga nan.
Ni wallahi ba na so na rabu da kai, ban gaji.
To in baki gaji ba ya zaki yi? Haka zaki haƙuri saboda ni kaina yanzu in muka ƙara gaba kuma ƙarenta in shiga har gari da zan je ina kuka. Dan girman Allah ki koma daga nan. Sai na dawo din.
Wace hanya ce ne kuwa zan iya bi don in samu miji na gari wanda ba shi da matsala?
Kowane namiji yana da matsala, sai dai ta wani ta fi ta wani.
Ko dai sabon budurwarka ce take kira baka suna gane?
Kowace mace tana son ta yi magana da kai, musamman ma yadda kake juya duniya a hannunka.
Da rikin hakura da ya fi mun daɗi.
Cewa za ki kenan in baki dabarun yadda za ki yi ki ƙwace mijin wata.
In ba za ki amsa ba, koma inda kika fito ma.
Ni ban gani a aikace ba.
Ba yadda ban yi ba, ko aka fau kuka ce.
Kwado ya tsinci kansa a ruwan zafi.
Ba zai taɓa yiwuwa wata ta shigo a cikin gidan nan a matsayin matar aure ba. Ƙarya ne.
Ke kin isa ki hana a raya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?
Ga turare nan na samo miki na tsayin jiki, ki gama abin da kike ki zo ki turare jikinki da shi.
Darasin farko ta tsinci kanta ne a ɗaukar darasi a yayin da ta ɗauki amana da kuma gaskiya ta dinka ƴar uwarta. Kashi ashe ba nan gizo yake sakar ba.
Me Mahmud yake nema a gurin wata? Me tafi ni da shi? Kyau, asali ko menene?
Kawai ka ce za ka ƙara hura wuta ne a gidanka.
Me ne ta ce miki mahaukaciya? Eh, tun da jiki mana hauka a cikin gidan nan.
Darasin farko.
To wallahi tun da kika yi min haka sai na sa kin yi nadaman abin da kika aikata min a cikin gidan nan.
Babu wanda ya isa ya sa a auro wannan yarinyan a kawo ta cikin gidan nan mu zauna da ita wallahi.
Wallahi irin abubuwan da yake aikatawa da Allah zai ɗauki ranki yanzu. Wallahi mu kuma ki daban take.
Ni fa ba abin da na sani wallahi.
Allah gafaratan ƙaryar banza ƙaryar wofi.
Darasin farko.
Yanzu kazan amarci fa suke ci a cikin gidana. Kai ina.
Wallahi idan har furucin sakin Rukayya shine furucin ka na ƙarshe a rayuwanka, wallahi sai ka yi shi.
Wallahi daga yanzu na daina daga mu kowace kafa a cikin ku.
Wallahi ko sama da ƙasa za ta haɗe a cikin gidan nan ba zan jure ni da kike min a cikin gidan nan.
Ai baki da komai a tsakanin sama da ƙasa, shi yasa kike cewa ta haɗe.
Kai kai kai, dan Allah ku ƙyale min huta mana.
Ahmad Entertainment suka ɗauki nan muku wannan ƙarshen shirin mai suna Darasin Farko, mashirin shirin Yunusa Ma'azu, kar nauyin shirin Hajiya Aisha Tijjani, labari Saifullahi Saif. Bada umarni Yasin Awwal.
Wannan daren ya fi kowane dare muhimmanci a rayuwata. Ita kuma ina so wannan daren ya kasance mata dare mafi muni a rayuwanta, wanda ita da kanta za ta ji cewa gunda ta fita ta bar cikin gidan nan da kafanta kafin a fitar da ita.
Darasin farko.
Larai mutanen kasuwa, kasuwar za a je ke.
To wai kiyama na ganki a nan ne yau bara ki je cin kasuwa?
Ai baki ci ba, masoyina na raka. In gaya miki na raka shi ya tafi birni neman kuɗi. In gaya miki ya ce min in ya je neman kuɗin nan ya da za a yi bikin da ba a taɓa yi a cikin ƙauyen nan ba. Za a yi bishasha da kuɗi, bikin da ba a taɓa yi ba za a yi shi a garin nan in ya. Ya na ga kin yi shiru.
To ai gani ne kina neman ya mayar da ke doruwa, Laure. Ke kin san halin kuwa samarinmu na karkara idan suka je binni kuwa? Wallahi in suka je suka samu tsala-tsalan 'yan matan nan na binni masu shafa jan baki da hoda, yanzu yanzu nan sai su manta da mu na karkara. Yanzu nan sai kiga ana yin dan kiɗa.
A kin ga dakata. Me kike nufi ne da wannan maganar taki? Ni fa na fahimce ki gaba ɗaya bakin ciki kike min da wannan abin. Na fahimce ki ba ƙaunar wannan haɗakar ta kike ba, bakin ciki kike mini.
Gaskiya Laure idan ki rufe, amma ni dai ba zan ce miki komai ba. Allah ya sa ya miki halacci mu dan in ya dawo garin nan.
Amin.
Tab Dijani, wallahi da na san haka ne ma da ba zan yi miki wannan magana.
Wai ni gani da masoyiyar kawa na taho ina doki na hango ki in baki labari. Shine zaki sace min gwiwa. Wallahi da na san haka ba zan gaya miki ba.
Allah ya baki haƙuri, Allah ya hushi zuciyarki, Allah ya kai mu dan birni ya samo kuɗi ya zo a yi miki biki ke da shi nake ce raini a karkarar nan.
Amin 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 amin.
Sai an jima.
Kwana da yini komai lokaci idan rabu ya su sai kayi kwana da yini komai zamani.
Jama'a, Damar rayuwar duniya an ce, in ji bakin 'yan magana, in kana da kuɗi ba ka gane masoyinka da maƙiyinka, in kuma ka talauce ma ba za ka gane masoyinka da maƙiyinka ba. Na fahimci yarinyar nan Larai baƙin ciki take mun da hasada a cikin wannan al'amari. To wallahi sai na tantance ta, na san ta inda zan bi da ita. Yar baƙin ciki, ciki baƙi, ta Allah, ta Allah ba take wa munafika.
Hajiya, wato na zo ne nan ina neman shawarar ku.
Kun san yadda aka yi maka zo nan, kuma harkar kasuwanci yanzu ya koma kan waya.
Abba, kan waya kuma?
Sosai kuwa, yanzu kasuwanci a kan waya kuma kuɗi ake samu sosai da kasuwanci na waya.
To yanzu kai Alhaji, menene ya ja hankalinka da koma kasuwanci akan waya?
To a gaskiya dai wasu baƙi dai zan yi wasu baƙi daga Amerika kwanan nan. Kuma baƙin nan idan suka zo harkan kasuwanci zai kawo su. Kuma su kin ga ba Hausa suke ji ba, mu kuma nan gidan nan gaba ki ɗaya ba wanda yake jin Turanci.
To, ka dai san yadda rayuwar nan ta zama yanzu Alhaji. Amana ta yi ƙaranci. Sannan kuma ni ina ba da shawara. Ajiye shekaru za mu yi gaba ɗaya gidan nan mu koma makaranta.
Haka ne ƙwarai kuwa, ina jin ku abin da za a yi kenan. Domin da ina tunanin in ɗauko tafinta. Kuma kin ga idan na ɗauko tafintan nan amana ya ƙaranci yanzu. Gaskiya. Saboda haka ni ina ganin mafita shine kawai gabaki ɗaya mu koma makaranta. Gaskiya.
Gaskiya kan abin da ya kamata a yi kenan.
To alhamdulillahi ba komai. Wannan ba matsala ba ce insha Allah duk za a koma.
Sannan kuma kaga ga fa yarinya a zaune kuma.
Ita wannan yarinyar dai ba damuwa. Matsalar ta aurenta ni abin da nake so nake idan Allah ya sa mutumin da zan danƙawa wato dukiyata da amana ta dukiyar tawa, to shi nake so in haɗa shi da shi da wannan yarinyar nan, ya so sai ya samu ya aure ta. Abin da dai nake shawara kenan, amma fa sai abin da kika ce.
Shikenan, ni dai dama shawarar da na baya kenan.
Hajiya tana nan?
Tana ciki.
To don Allah dai mun magana da ita.
Lafiya? An ce kana kira na.
Hajiya, ina maganar lafiya. Wallahi matsalar ɗan nan tawa da kishiyarta ita ce ta sake tasowa, ni kuma gashi ba da kuɗin mota. Shi ne na ce bari zan sanin miki.
Haba baba, ka kwantar da hankalinka, ka daina kuka mana. Daina kukan, ka kwantar da hankalinka, insha Allahu wannan matsala a wannan lokacin za ta kawo ƙarshe.
To Allah ya sa.
Ba matsala, ka je zan ba Lami saƙo ta kama.
To Allah ya albarka.
Amin amin.
Masifar ce ta ƙi ƙarewa.
Kwana da yini. Kwana da yini.
Baba mai gadi. Baba mai gadi.
Kwana da yini. A kwana.
Sani ya aiki. Dama Jaji ta ce in baka.
Kwana da yini. Komai lokaci idan rabu ya su sai kayi. Kwana da yini. Komai
Da matsala ne?
Wallahi da akwai matsala babba kuwa.
Lokacin ka yayi ba.
Kin ga na farko zan ɗan biya abin hawa a kai. Sannan in na tashi tafiya ga transport da zan biya na motar da za a kai ni tafiyar da zan yi. Sannan kuma in na je can ga hidima.
Ok, kar ka damu baba. Bari na shiga na fito, zan ƙara maka wani abun, kar ka damu.
To Allah ya miki albarka. Kan kana aiki a ƙarƙashin mutane ga kuɗi kana gani kamar nonon shegu ake. Amma ƙiri da mazo in buƙatar ka ta tashi sai a ma ya fice. Yanzu ina laifin a ce Hajiya ta ɗauko ɗan 500,000 ta bata.
Guda nawa take a gurinta? Kuma ita wannan ma da ta ce za ta daɗo bai fita da ɗau 2,000 ko 3 ba. Inda kamar kumba kamar katanta.
Kwana da yini idan Rabbi ya so za ya azurta ka. A kwana da yini idan Rabbi ya so za ya ɗaukaka ka. Kwana da yini idan lokaci ya yi za a haskaka ka. Ba mai tare maka arziki na ka, babu mai talauta ka. Kayo gaskiya lamarin ka, idan kayo za su tallafe ka. Kayo adalci a rayuwarka, kar kayo cutar kanka.
To ku kina cikin wayannan matan da ake jirawa ne mugaye. A kowace za ta kawo maka abinci da ruwa, kana ci kana sha, ka ƙoshi baka cinye abincin ba, kana fita da cinye. Abin mota ta kawo maka ba ruwa, ka ci ka shaƙe, ta wawashi ta cinye. Ko kuma kina layin muguwa mai baɗa yaji a cikin abinci, ka ci inda ka san ka taho daga can garin, ko muguwar ɗayar mai ba abinci tsoro, shi bai daho ba, shi kuma dai gashi nan gashi nan. Ke wannan.
A'a, mai gida. Yaran sai lissafe lissafe kake ta yi.
Wani littafi ne nake ta abin da nake ta ɗan abin da kansa, wai shi mata a yau.
To. To bismillah.
Na ɗaya ya fito, sauran na biyu. Wani?
Shi ne. Mai gida, ya ce tana neman arziki a bata Laure ta riƙa taya ta kwana tun da mudan baya gari.
Wato abin da nake gudu kuma za a fita bayan gida a cusa ni kenan ko? A wanda na ce ba na san a yi shi kuma ake so a yi min ko, to wallahi ba zai yiwu ba.
Ni ma ai babu wannan a raina ba, kuma nufi na kenan ba. Saboda ni ma na ka san ba zan taɓa bari a aurar da 'yata babu kayan ɗaki ba.
Ya na ɗauka gada zai za a ɗora ni.
Ai ko mai gida ba ta yiwu ba. Gaskiya ba za a ba wannan yarinyar sarkin noma ba. Kar ka ga fa ina ƙyale ka akan maganganun yarinyar nan, kana nema ka wuce gona da iri. To ni fa na haifi yan nan fa, ba fa kai kaɗai ka haife ta ba.
Da zaki ce ki kika haife ta, me yasa baki haife ta a gidanku ba sai da kika zo nan muka haɗu muka haife ta? Sai ki tsaya a can gidanku ki haife ta ma. Ha? Ka da nuna ci.
To amma dai duk garin nan an san halin sarkin noma, kuma saboda haka ba zai yi wa ɗauki 'yata a bashi ba. Kuma kai ma ai don kuɗinsa kake son shi ba don wani abu ba.
To kenan talauci na sa kuke neman ku rena mun hankali kenan.
Haba mai gida, ya za a yi talaucin kai sa in raina maka hankali?
To mun daka a sanin ya abin da bai shirya ba. Ba wani mahaluki da ya sa sanin ya abin da bai shirya ba ran ga miki. Ehe.
To shikenan dai ka ci abincin naka.
Kwana da yini idan Rabbi ya so za ya azurta ka.
Na koshi wani
A kwana da yini idan Rabbi ya so za ya ɗaukaka ka. Kwana da yini idan lokaci ya yi za a haskaka ka. Ba mai tare maka arziki na ka, babu mai talauta ka. Kayo gaskiya lamarin ka, idan kayo za su tallafe ka. Kayo adalci a rayuwarka, kar kayo cutar kanka.
A'a, Laure? Kin tawo ɗiban ruwan kenan? A'a, ya na ganki ne gaba ɗayan ki kin yi wata iri, kin yi sukuku da ke kamar baki da lafiya.
Yanayin garin ne.
Oh, to ya batun midan kuwa na binni? Ya sauka?
Eh, to gaskiya tun da ya tafi ban yi waya ba. Saboda kin ga na yi kwana biyu ban je gidan inna ba, bare in ji labarin sa.
Haka ne kuma. To Allah ya sauke shi lafiya.
Amin.
Allah ya bashi abin da ya je nema, Laure.
Amin.
To shikenan, na gode. Sai kin dawo.
Kwana da yini, kwana da yini, kwana da yini. Kwana da yini, kwana da yini za ka yo arziki ba mai tokare ka. Kwana da yini. Komai lokaci idan Rabu ya so sai ka yi. Kwana da yini. Komai zamani idan Rabu ya amince za ka yi.
Laure, kina zaune abinki?
Eh wallahi.
Ni Laure, tun da mudan ya tafi ki tambaye ni yaya labarinsa ba.
Ai ba sai na tambaya ba ya kuma.
Ai ya bugo waya ya ce ya sauka lafiya.
Kuma aiki alhamdulillah an yi dace. Ko yau ko gobe ma ya ce in Allah ya yarda za a fara.
Ah, to alhamdulillah, na ji daɗi sosai wallahi.
Laure.
Na'am.
Ki yi haƙuri da rayuwa, kowa da yanda jarabawa yake zuwan masa. Kin ji ko?
Ba komai wallahi.
Mu dai Allah ya ga abin da muka shirya niyya, alkhairin da muka kulla, Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Sai mu baro Allah komai a hannunsa, shi zai iya mana.
Haka ne.
Eh. Kin ko zuba abincin kin ci?
A'a, ban ci ba.
A to me kike jira? Ai ki tashi ki je ki zuba ki ci. A ai shi ma mudan din ya same ki, ya kin yi wallahi Laure. Tsakani da Allah kin yi. Yarinya ta barkalla haka da ke ga haƙuri. Mudan ya yi sa'an mata wallahi, yar uwata ba ta da makusa wallahi.
Wai abincin nan ba za ka kan ba ne ne? Sai ka ce ban fito da ban kawo komai ba. Na kawo komai, a kawo abincin nan samu dandan nan in kama gabana.
Ka kawo mai gida, kuma an dafa kuma akwai abinci. Amma kafin ka ci abinci nake so mai magana da kai akan auren yarinyar nan.
Eh. Ah, to ni ina mamaki. Ke na ce ki min wani abu ne? Har da zaki ce mu zauna mi magana?
Kamar yadda ka matsa ne akan magana aure har mudan ya bar gari ya tafi neman kuɗi. To na kai baka wani shirin komai. Kuma ka san yarinyar tana buƙatar kayan ɗaki, har yanzu ban ga ka sai komai ba. Ko da kuɗin mudan ɗin ya dawo da shi su za ka yi naka ɓangaren.
Gaskiya. Ya dace in fita in je in nemo abin da ya dace a shirya wa yarinyar nan kan asiri tono.
Gaskiya.
Ko ba gaskiya ba?
Haka ne mai.
Wannan kin yi daidai. Eh, Allah ya miki albarka. Yanzu abin da za a yi, shi kake ɗauko mu abinci in ci in nutsu tukuna dan kar a yi biyu. Ko ba gaskiya ba?
To shi.
Eh, ba a shirye can ba kuma ban shirye kaina ba.
To bari in ɗauko
Ɗauko mu abincin.
Kwana da yini, kwana da yini, kwana da yini, kwana da yini, kwana da yini za ka yo arziki ba mai tokare ka.
Mai gida, fita za ka yi ne?
Wallahi fita zan yi, na makara ma wallahi.
To kaga dama niƙa ne gashi ne nake so ka miƙa min kafin ka tafi. Tun ka zo ana kunji kunji.
Ni
Ka.
Ni Okay.
Ka.
Nika.
Niƙa ne gashi nan.
To bari in gaya miki. Wato na fahimci shirin ki kakkab. Dama kin yi wannan ne dan ki faranta wa yake ni kuma ki bakanta mun.
Ni ba haka nake nufi ba. Niƙa ne gashi nan, in ka kai ka ci abinci, in ba kai ba kuma ka zauna da yunwa, kaga cikin ka ne.
To ni fa ina fita. Ni ina fita. A bakin transformer yanzu muka je bakin transformer nan. Waina yar bagalaje, yar tsala, duk waina fulawa, duk tana karauniya nake an mana nan. Saboda abin da nake baki shawara, ko ki ji ko kake ji, duk abin da kika san Laure sani a gidan nan, ki ɗauki gaba yi. In kin kai nika ki ci abinci, in ba ki kai ba yin wata dame ki, ba ruwana.
Auta nan ka bullo?
Kwarai kuwa. To ke fi ka magana, ni kuma na baki amsa.
Ya yi kyau.
In kin kai nika ki ci abinci, in ba ki kai nika ba shikenan, ki gaggawar da zuwa ki dawo da Laure kin ga ci abinci. In ba ki ita ba wallahi ba ruwana. Au ba za ki in ba ki ji ba wannan magana kanki I don't care idan filo wuri ta gaggawar kangaron mota ta leƙa take I don't care idan filo.
Har abadan rayuwa, har abadan rayuwa wanda ya gyari yawa ya Alhaji.
Ya mi ake ciki?
Mu da muna can muna zuba ido, za ka taho, za ka taho maka jiru.
To ai ina nan ina nazari na akan wannan yaron da nake maka magana za mu ɗauke shi aiki.
Ai bara in ga mu Alhaji. Ɗaukan wannan yaron shi ne maganin duk wani wanda duk wani koɗaɗɗe da zai taho daga wata ƙasa ya zo ya turancin ƙarya, to shi zai turance shi.
Ye?
Saboda ba inda ya bamburo yaron nan wata mota bayan an gyara tamu ta rikice.
To he mota ita ba a ɗaukan ta haka, dole ya haɗa da turanci.
Alhamdulillah.
Wala ta na ji mota tana wuƙe wi wuƙe wi wuƙe wi, ah, na san me wuƙe wi a he ya gefe da na ji kwasu ba wasa ofin ke ki wara musu wi gaba da na ji har ne hi ba turanci ba, hi ba tana ba, he na ga mota bawo ta buɗe da kanta.
Ye?
To magana da ake ma mota ta gyaru.
Alhamdulillah.
Kar ka yadda da wani daga Tunisia, daga Germany, daga New Zealand, daga London ya zo ma wani ƙarya banza a turanci inda a business ne.
Alhamdulillah.
Wannan ruhi ne turanci.
To shikenan, alhamdulillah.
Don ba inda turanci ya ban tsoro da na ji ana wiki wi.
Kai, kai, ya aka yi haka? Dan Allah matsa kai.
Sorry, ka san turanci ana biyu a beri dole da birki.
Tashi mu tafi, tashi.
To mu je Alhaji. Mu je, mu je. Wiki wi wiki wi wiki wi wiki wi.
Ƙawata, ba mu yi magana a ciki ba, ya labarin saurayinkin nan ne?
Gaskiya ƙawata, ba wannan labarin.
Kamar yaya?
To gaskiya dai ƙawata, mahaifina ya fi son aure wanda zai kula masa da dukiyarsa, mai ilimi, wanda ya yi karatu mai zurfi. Saboda kin san mu gidanmu ba mu yi karatu ba. To shine yake son ya samu wanda ya yi karatu ya kula masa da dukiyarsa.
To waye shi kuma ina yake?
Gaskiya ƙawata, babu shi. Ban san ta ina zai zo ba, ban san waye shi ba, kawai dai muna fata ne, muna addu'a kuma Allah ya kawo shi. Sai dai kawai ki taya ni da addu'a.
Ya za to a jira mutumin da ba ma san waye shi ba?
To yaya zan yi?
To ƙawata, gaskiya an dai haka ne gara ki fito ki nuna rashin amincewarki akan haka.
Gaskiya ƙawata, ni ba zan iya ba. Dan ni gaskiya na riga da na ba wa Allah zaɓi. Allah ya min zaɓi mafi alkhairi.
To shikenan, tunda kin ci haka ai an gama magana. Allah ya zaɓar da abin da ya fi alkhairi.
Amin ya Allah ƙawata, na gode. To shikenan, sai mun yi waya.
Shikenan, ki gaida su Umma.
Ba mai tare maka arziki na ka, babu mai talauta ka. A kwana da ne idan Rabu ya so za ya ɗaukaka ka. Kwana ne idan lokaci ya yi za a haskaka ka. Ba mai tare maka arziki na ka, babu mai talauta ka. Kayo gaskiya lamarin ka, idan kayo za su tallafe ka. Kayo adalci a rayuwarka, kar kayo cutar kanka. Kwana da yini, kwana da yini, kwana da yini. Kwana da yini za ka yo arziki, ba mai tokare ka. Komai lokaci idan Rabu ya so sai ka yi. Komai zamani idan Rabu ya amince za ka yi. Idan lokacin ka yayi ba mai hana ka sai ka yi. Ba mai tokare maka arzikin ka, dole sai ka yi. Ba mai tokare maka samu naka, dole sai ka yi. Komai lokaci ne Allahu mai zamani. Komai zamani ne Allahu mai lokaci.